Nan gurin Madina Niyachen Avenue daga Madina Estate kenan, wurin zaka sami Jibo Water. To, ba da ɓata lokaci bayan za mu shiga mu kawo muku kanun labaran jaridu da suka mamaye ƙasa kenan, wato newspaper headlines, da ni da abokin aiki na Jama Muhammad Ibrahim da za mu kawo muku wannan shirin. Jama, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Wasa wasa, gashi na azumi yau muka sha ruwa takwas kenan fa.
Ko gaskiya ne ban count sa mine na bai affect to wurin ba, amma da alhamdulillah, so far dai ce so good kenan. Allah karɓa muna.
Amin, amin.
Wanda ba su iya sun yi kuma su ma Allah ya musu nan.
Amin ya rabbi. A to, a bari mu kawo muku labaran yanzu, newspaper headlines da zamu duba. Farko zamu fara da Daily Graphic kenan. Daily Graphic wai "Truth and accuracy every day. US Vice President explores slave horrors." A za samu shi ma ƙarin labari a page 13 na the Daily Graphic. Sannan "Government selects Keta port investor by December." Shi ma ƙarin labari na page 13 na the Daily Graphic. Sannan "Ensuring food security, agric must come under NDPC, Duma Odum proposes at Graphic Development Series kenan. Wani abun nan da aka yi, forum da aka yi daga Kumasi da Graphic Ghana suka, Graphic Limited suka organize daga Kumasi kenan. Sannan "Integrated aluminium industry project on course," in ji Lands Minister mai suna Abu Jinapor. Shi ma za a samu wannan ƙarin labari a page 20 na Daily Graphic. Bayan Daily Graphic, next one za mu je mu duba shine mu duba Daily Guide kenan. Daily Guide wai "NDC race, Duffuor grabs number 3, Mahama takes number 1." Duka kenan. Ina ga third one na shine Kojo Bonsu, shi ma yana cikin Eh, shi ma Kojo Bonsu ya samu number 2.
shi ya zo number 2 kenan. To shi gudan ya ya opt out, ya fita.
ya Wai ya support tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama.
Yanzu is a three horse race kenan.
Horse race. Sannan kuma jiya mun ga shugaban kasa Nana Addo ya samu 79 kenan jiya, ya 10 79 years kenan.
1944 aka haife shi.
Then minority forms Over common fund kenan.
29 March.
Shi ma za samu ƙarin labari a page 3 na the Daily Guide. Sannan "A suicide attempt not a crime," in ji Parliament kenan. Last mai magana shi nan gurin muna kamar mutum ya try ya kashe kanshi, in bai succeed ba kuma a jailin shi, tanka ana ƙara ma ciwo.
Aga mun zo mu duba wannan issue zuwa gaba insha Allah.
Sannan "Police army clash in Accra Central." Shi ma ƙarin labari na page 6 na the Daily Guide kenan. Bayan Daily Guide, next one za mu duba shine the Ghanaian Times. The Ghanaian Times wai "Fighting crime and transformation agenda. Police introduces 24-hour system. District station commands to run three shifts nationwide." Shi ma za samu ƙarin labari a page 13 na the Ghanaian Times. Ga hoton Dr. George Akuffo Dampare, shine IGP Ghana kenan. Sannan "USV announces 1 billion fund for Africa." Shi ma za samu ƙarin labari a page 12 na Ghanaian Times. Sannan "Ghana on course to establishing integrated aluminium industry," in ji Lands Minister kenan. Kamar yadda na ce muku, a wannan story kuma ya fito a Daily Graphic. Sannan "NDC conducts balloting for presidential aspirant. Mahama picks number one, while Duffuor picks number three, and Kojo Bonsu dai automatically that he'll be on number two come ballot nan kenan. So bayan wannan, next one za mu zo mu duba shine the Crusading Guide, the New Crusading Guide. "Digitalization is the way to go, Kamala Harris echoes Bawumia's position on economy." Sannan "Western Regional Health Directorate Regional Minister honor Okobin Mining Company CEO." Sannan sanction NDC MPs for taking pictures of their votes, in ji AFA kenan. "Judge orders Apostle Boahen to appear in court." Sannan "Apollonia chief sets record straight, cautions encroachers on Apollonia lands" kenan. Duka wannan shi ma za a same shi a The New Crusading Guide kenan.
Bayan News Crusading Guide, za mu duba the Supreme newspaper. Still dai batun US Vice President Kamala Harris, wai VP echoes Bawumia's position on economy, says digitalization is the way to go. Sannan NADMO Ghana collaborates with Israel government. And then Tete Waka was never installed customarily. Pram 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 Kingsmen Kingmakers state facts, shi ma za a samu page a ƙarin labari a Supreme kan page 4 kenan. Sannan Youth Ambassador for Peace and Development dedicates prestigious awards to Zongo Youth. Abdulsalamu kenan muka ga da wai ya dedicate wannan award da aka bashi to Zongo.
40 under 40.
Yeah, 40 under 40.
Yes,
Sannan Okobi Mining CEO honored for his contribution to developmental projects. Sannan Kwame Adinkra diffuses anti-Bawumia propaganda at Akwasidae. Duka shi ma wanda za a same shi a Supreme.
Bari mu duba From wurin da Dispatch ko da Dispatch kuma su ma sun kawo front page where USV praises Ghana's medical drone delivery service, largest in the world. Mun san da ta zo ta yi wasu maganganu da yawa batun dai drone mu da ake deliver, even vaccines ma na COVID ma duka ana ya deliver. To ta praise, Kamala Harris ta praise batun medical drone da Ghana ke yin da wasu garuka Africa kuma largest in the world. Sannan kuma Kamala echoes Bawumia's position on digitizing our economy. Cikakken labari kuma an same shi kan page 2 na the Daily Dispatch. Still on the Daily Dispatch, where we do not eat principles, party loyalty crumbles with poverty, former NDC MP kenan. Na min batun vote din da aka yi, batun ministers da aka approve kenan. Approving ministers, some MPs were giving money, but I cannot say it was a bribe. Wani NDC MP kuma ya yi wannan magana, wai an ba wasu MPs kuɗi, amma bai faɗi kamar wannan kuɗin bribe ne ko ba bribe ba ne. Sa cikakken labari da an same shi kan da Daily Dispatch. Su ma yau zatutukan da suka kawo kenan ko labaran da suka kawo kenan. Na'am.
Okay, so bayan wannan kuma, next one da za mu je mu duba The Anchor, where angry judge stops bias police prosecution, vows not to try Ghanaian accused persons unless Chinese accomplice is arraigned. Gashi nan wannan zance za a samu ƙarin labari a page 3 kan The Anchor newspaper. Sannan Ghana's integrated aluminium industry processing
Progressing.
Is well on course kenan, ji Lands Minister. Sannan
Progressing.
Attention on seeking NDC flag bearer hopeful withdraws from race. Shi wannan na hudun da zai tsaya.
Ya zama Attention seeking, kowane attention seeking wai sa wanda contest duka yana seek attention yasa maybe ya zo ya gan kaman fada ya fi ƙarfin shi ne, bari Ya ba John Dramani Mahama mara mai baya sa.
Na ce, ka san mutane. Shi yasa ya ja baya. Ya ba shi dama. Sannan old Vandal MPs petition speaker over stubborn UG management. Sannan coming up, ECG MD threatens meter readers after the Anchor publications more secrets leaked kenan.
Sai mu duba The Meridian. The Meridian now, we pray for Ghana's economic revival, Koka to Muslims kenan. Sannan Bawumia is NPP's surest bet, wani group kuma kenan suka yi wannan magana. Still on the Meridian, where digitalization ko digitization is the way to go, USV echoes Bawumia's position on economy. Mun san Vice President da kwanacin baya zuwa hali yanzu ma yana champion digitalization ko digitization dai, yadda za a use digitization a yi improve economy nan. To ita Kamala Harris, ita kuma vice president, ta mara mai baya batun zatukan da yi ko effort da yake yi in that regard, yadda za a magance batun shanin economy mu. Na sannan kuma passage of three revenue bills critical to Ghana's economic recovery, Oppong Nkrumah, Minister of Information kenan. Shi ma mun san gobe Friday kenan za a pass wannan bill. It's likely dai sun vote kan wannan bill, could be vote, secret vote, kamar kan da suka yi Last time na ko dai sun yi shi by voice, yes or no na yeah da sauransu da yes have it da sauransu. Wani sa wannan options nan duka dai na nan. Ba mu san ko dai minority na suna da position kan wanga, because these bills ga jiya na duba extensive program kan wannan batun is very critical. Na ya more critical ma da na ministers nan da aka pass sunan, because government na need 4 billion Ghana cedis every year through wanga bills da suka kawo uku. Batun tax ne, za su kara taxes kan businesses da abubuwa. Sa wannan ya kawo musu 4 billion Ghana cedis every year. Sa ba musan minority sun mara musu baya ya vote a pass wannan bills ba, ko dai sun ce a don mun san GUTA da Food and Beverages Association duka sun ce no, taxes na ya yawa, ana kara musu taxes, sa kara kuma kara tax nan. Suna faɗi ma minority da sauransu su iya su vote against wannan bills na uku nan, saboda ya bari pressure zo kan aikinsu, kuma already ma ba su samu wani profit haka. Haka kuma kara taxes da abubuwa ya bata business su. Ba mu san dai minority what their stance are. Wanga duka cikin matakin IMF na kan da za a yi IMF ya ba mu wannan $3 billion. Shi finance information minister da yana ba minority hankuri, yana appeal to minority su iya su support wannan 3 bills na, saboda in ba haka ba, in ba ya support, economy mu ya collapse kura. Don haka suka faɗi, president ya ce by the end of the March ya fi mu samu. Mun ji finance minister kuma ya ce in the middle of March in ba mu ya mun samu economy na. To yanzu haka dai ina gan this is the last abin da ake matakin da aka yi so a doki a yi a gyara economy nan. Ba ya pass wanga bill, ya kawo damuwa to government and then the economy. Isa suna appeal to the minority su yi su ba musan minority kuma this time whether soon because sun vote na abin da je ministers nan, they would like to make wasu amends su yes this time su yi united in their voting nan, ko dai sun mara ma government baya saboda government economy na kare collapse.
Jama, ina ganin kamar da wanga situation ga dai da bai kamata wanga a put political sentiments aside, saboda ci gaban kasa ne, abin da zai bari kasa ya ci gaba. But kasan politicians can be mischievous at times. Dai na ga kamar ya gyara, ya bari abin ya yi daidai ya so this government in power, government of the day should take credit for it. Ya gwammace abin a koma bayan, ya so in magana ya zo government su samu.
Haka don kan yake ce bills uku gan da zai zo, income tax da sauransu, tax yana na excise duty da sauransu duka, ya yi very critical ma ya fi na ministers na, because government na need kuɗi, kuma ba su sun samu wanga kuɗi, from the analysis da suka yi, projection da suka yi, every year in aka yi aka pass wanga taxes ga uku ga, kuma yana da sub sub taxes da ke ciki nan, every year suna expect su samu 4 billion. Wannan 4 billion ya yi make up wasu sectors, wasu vacuum da ya create cikin economy na ya yi na settle wannan. Kuma mun san muna dokan mataki na IMF da sauransu. Yasa duka na cikin effort da za a yi IMF su ba mu wannan kuɗi. Sai government bai samu wanga kuɗi ba, ya yi affect even batun IMF na kuma ya bari economy na ma ya
already IMF ya ga kamar so ba ku da alternative in ba ni kuɗi na da zan ba ku da na ba ku nan mama, how long will you be able to sustain it?
duka yana cikin No.
So at least kuma ya kamata ku create wani avenues da zai generate muku income in case in wannan shi kuɗin IMF ya zo, zai je zo ya cushion shi kaɗan economy na kaɗan, ya cushion shi kaɗan. Amma shi yasa suke matsawa ila yasa muka ga kamar yanzu kaga GRA, mun ga GRA su ma sun tashi suna fama, ECG su ma sun tashi, government na need kuɗi, yasa ya tashi. Amma this is where I also have a problem with this sitting government, because ana cewa cut your expenditures. In kuna cewa government na need kuɗi, then this
Yeah, size of government da
cut your expenditures, the size of government, a whole lot of issues.
Maybe minorities su use one opportunity, because kamar kana na, this is more even much more important than the approval of the ministers to me, because government needs the money. Kin gane, wannan 4 billion it needs and it needs it to even cushion the economy na kuma ya bari su samu wani credibility from wurin IMF kuma.
IMF.
Isa in ba su sun samu wanga ba, ai an pass wanga ba, gaskiya bar economy na ma ya collapse. Isa it's very important. Isa this is the time mafi government ya iya doki matakin da zai yi woo minority na.
Minority.
I don't know minority kuma if they would like to make a statement Kamar they can be united and vote against wanga, don Food and Beverages Association suna against wanga bills.
Amends. Bills. Jiya na
GUTA suna against wanga bill don batun tax ne, za a kara taxes.
Already suna kuka.
Production kan da za ka yi duka wai an tax, profit da za ka samu duka an tax kai wasu taxes da yawa, yan biya da Spirit, giya duka, su duka wai an tax su da abubuwa companies da yawa an tax su.
Su a tax su, ma ba su da buƙata.
Yasa kin san ba kowa ke son tax. Tax dai yana ya kashe business da abubuwa.
Tax da kanshi ma. A yana kashe business don Ya shiga cikin tax kai ne, don kana da workers da zaka biya, you pay bills, you pay rent, sai kuma a zo ana taxin ka.
Profitin ka duka ya shafe shi.
At the end of the day, me zai saura maka?
Duka dai is about tax. Yasa from tax na government ya samu 4 billion.
Meanwhile, akwai manyan-manyan you see, akwai abubuwan da zamu ringa generate income, amma mutane na sideline. When I read something some time ago about a port, wai wani akwai, kasan akwai luxury cars da su duty su na higher than wasu normal cars, amma saboda cuwa-cuwa da ake yi daga port nan, ka ga me shi ya zo she lorry daban, a sa price daban instead of kuɗin da ya kamata government ya samu. Wani na zaune, a custom officer in his office has decided that the state should rather run at a loss, she ai ma mai shi connection. And look at all this.
Wannan dai kin san Yana nan isa da wanga government da abin da zai yi da kamar kana information minister yi ne, ya appeal to the minority. Minority kuma mun san kamar when it comes to voting na, I don't know how reliable they are, don sun miss on shi even Kojo Oppong Nkrumah time da ake approve shi da Hawa Koomson da sauransu, muka gan kuma na six ministers nga saba san this time around na gobe nga su ya su ce sun make say this time they will be united and they will, mun san the late MP kuma na NPP da ya mutu shi ma ya affect numbers NPP.
Ba su yarda, yanzu sun yi fushi o. da
Adwoa Safo kuma ba ta da reliable. Kin gane ko?
Ba ka kuma
Isa za ka NPP suna da kamar 136 nan no, NDC kuma na da NDC kuma su ma sun lose guda, Jackie Quayson na.
last haka, Matan wata MP Pusiga, ita ma she didn't come for that vote. She also didn't come and she's in the country. She didn't
No, three absentees ne.
Ita ya mutu nan da ita matan Pusiga da Adwoa Safo.
Shi MP nan da ya mutu nan da Adwoa Safo da na NDC nan da wannan Supreme Court ya ce kare.
Wanga Quayson, Jackie Quayson.
Na Isa NDC, NPP kuma unfortunately MP nan ya mutu, ya ke kiran shi ma ne, na manta da sunan shi, wanda sakaran jiyan gano ya mutu. Yasa ya rage numbers nan kenan. Haka kuma Adwoa Safo, she is likely to come for wanga, I don't know the yasa, amma still the numbers NPP ya rage.
Adwoa Safo. But Adwoa Safo, they shouldn't rely on Adwoa Safo because she can decide to disappoint them.
Aka samu tie. Aka samu tie 136 136, tankan wannan abin na an wangan shi ke bai aiki kenan, wannan bills na bai aiki kenan. So this is the time ma yafi government ko dai majority side na su yi su woo, su lobby more on the minority side. I don't know this time around minority kuma they would like to make a statement, su ji maganan GUTA ko dai beverages and Food and Beverages Association da suka ce kamar wanga bill ya bata business su, yasa suna appeal to government ko dai even minority masu vote against one. Yasa it will be an interesting spectacle. I don't know leadership for NDC kuma what they are saying so far. I'm some position NDC
No, but that's how it's supposed to be as an opposition, and you have an upper hand. You shouldn't let your counterparts know your plan. Take them by surprise. So far, mun ga so biyu NDC sun zo sun yi magana, eh, aka za mu yi, aka za mu yi, and they end up not doing that. Maybe this time around sun decide kaman ba su magana, sun yi shiru, and then they will take us by surprise.
President Mahama dai kamar ka da muka shi ya amince da IMF, shi ma sometime ago ma ya ce ma government ma su je IMF.
Su je IMF.
Yasa shi the whole principle of zuwa IMF ne is not against.
Not against it. So maybe.
Yasa kuma in economy gan bai yi ba, in ya zo in 2024, 2025, shi zai feel effect nan. Yasa it's like a rock and a hard place kind of thing da ya zama ma NDC whether they should pass wanga bill gobe ga which is very important for the economy.
Or not.
Nan ba ya pass ba, ya affect economy nan deeply, ya wani deep wounds zai inflict kan economy ne. Yasa ba san position da NDC for now. Personally ni ban san mai position suka doki ba. Party nan suna so a vote ko dai minority side na kan suna son su vote against wannan. Maybe gobe mun ya mu gane. As at now ne, ni dai gaskiya ban san position NDC, kuma it could mean kamar NDC dai minority MPs na kowa na da ya ke gaishe ya yi vote. It's I no be surprised kamar aka pass wanga bills, but this is the most important bill in the if government pass even this year. No economy nan dai inda ya kan ga, even jiya Kojo Oppong kuma nike jin shi yana gwada economy nan dai it has been really been affected. Yasa bunga kuɗin ga ana need 4 billion ga ana need shi ya iya show up wasu abubuwa kuma impress IMF kamar gaskiya mun doki wasu matakin da zai gyara economy ya mu samu wannan. Mun san China dai Har wa yau muna tattauna da su.
An ji an ba da hankuri, Ana ba da hankuri.
Suna wanga ya ke Paris Club kuma su ma sun ba mu assurances muna cikin other Western countries nan da suke cikin, da Russia ma yana cikin Paris Club na su ma suna ba mu assurance, amma still dai Russia ba mu dace da su China da wanga do dai sun ba mu assurances. Amma kuɗin ga kuma is one of the mataki na taxes na mu ya mu duba. Amma minority side nike duba how interesting it to be, but I'll not be surprised in aka pass, don this is not the first time maybe minority zai threaten kan ba su vote shi later su vote.
Amma sai Later kuma mu ga
Yasa ya bari trust in minority na.
Lokacin ma e-levy da suka ce ba su yadda, ba su yadda, ba su yadda. Last last sun zo sun yadda, suka ce eh, amma dai what they did was threshold nan ne aka bari ya zama 100 cedis.
100,
Inda da kamar it should cuts across, amma yanzu wai threshold nan 100 cedis.
Yasa in an yi lobby ma, this is the time the government ma zai lobby more ma if ministers na nam.
Yasa this is where the minority, the majority
And this one, they were not interested. This one is not about personal relationships.
Na.
Ai na minister na is about personal relationship.
Maybe wani da wani na da
Yasa wani amma wanga is about garin economy. In this na so economy ne bata. So yes, su vote against wanga.
In ya bata kuma suka zo 2025 za su gaji kenan.
That's the rock and the hard place kind of. Sannan kuma mu duba batun suicide wangan nan kuma. Parliament su yi ƙoƙarin da suka pass wannan, suka decriminalize wannan suicide, attempted suicide. Da in kai niyya ko ka make attempt zaka kashe kanka, ba kai ya ka kashe ba, abin bai happy ba, Allah bai sa time ka bai kai ba, ba ka mutu ba, to an kuma kama ka a ja jelin ka. Ya bari prisons mu duka ya cika. Shi mutane na ce a tun da me shi yana cikin wani masuwa, wani state of mind, mental issues ne, shi ya ce zai kashe kanshi kuma shi kuma kama mai shi kuma ku je ku kara mai sabon azaba kuma ya je jail. Yasa parliament ya duba yadda suka je suka duba, suka sake wannan law, wannan Criminal Offences Act 1960 na suka sake batun attempted suicide. Yanzu haka dai in wani doki niyya zai kashe kanshi, ko da ya je hang kanshi ma ne, bai ya mutu ba ka za ka save shi, to doka bai kamun shi hala kai shi court a kai shi jail. Abinda za a yi ne an kai shi mental facility, health facility ne, a ji a duba lafiyan hankalin shi saboda a ya maganci wannan, domin san mental health issues, depression da abubuwa shi ke kawo irin wani ya tashi ya ce za shi kashe kanshi.
For
An yi research da yawa, an gan kamar every year Ghana mutane 1500 ke kashe kansu, which is very serious. Suicide rate in Ghana kenan, every year mutane 1500 suke kashe kansu, which doesn't wanga duka da yana help with regards to the mental health ne, don mutum bai da matsalar mental health, ko dai batun hankalin shi ko brain shi bai aiki, bai tashi ce za shi ya kashe kanshi, ko dai bai da wani personal issues na abin ke damu, wai wasu batun relationship, aure ke kawo mai shi issues of aure, mai shi je ya kashe kanshi, Wadan mace ko namijin nan, matan ta cheat kanshi ko mijin ya cheat, shi ya sa ta wani mental state da ya ta kashe kanta.
Finances.
Wani kuma infertility shi ma na kawo, maza kuma da ba su iya suna aiki yanda ya kamata, yana kawo musu wannan state of mental health na shi su ma su je su kashe kansu. Yasa issues ne yana nan da yawa. An yi research cikin schools, University of Ghana da even junior levels, kan kamar yara da yawa sun ma attempt su kashe kansu. So that should tell you kamar suicide is a serious thing, mental health issues ne is a serious thing. Garin ga yafi mu ɗauki mental health serious, mu iya mu duba a magance shi, saboda yana ci muna tuwo a ƙwarya. A ce a year mutane 1500 na mutuwa because sun kashe kansu na is, I think, a state of wanga emergency ma ya fi a declare. Though dai wani ya ce ba bai kai a wanga ba, amma mutane 1500 na mutu saboda sun kashe kansu. Je ka duba, ba wani issue ba ne, maybe an ya magance. Wani kuɗi kawai yake neman ka bashi.
Oh, Da yawa wani abinci ma yake nema ya ci ma.
Abinci ya ci, wani life ya yi mai Yasa musulmi dai ba advice ka kashe kanka.
Ya ci kawai, ko sutura, difficult.
Musulmin ƙasa, Allah na annabi ya yi muna bushari ya kamar kowa musulmi dai ko ya kai Allah ya testing ka da wani mutuwa ne, ciwo ne, property ka ya yi ko ne, komi Allah ya jarabte ka, wannan ma zai kuma ƙara maka imanin. Amma ka je ka kashe kanka dai, ka fail test nan kenan, test nan kenan. Sai Allah ya muna kar Allah sa mu cikin wannan irin jarabtan da zai bari mu kai wannan mu have suicidal thoughts na.
Ok, gaskiya ne dai, don mutane
Don jarabta na yanzu har ka feel kamar da ka yi shigo suicidal.
Like, you need to end it all.
Allah ya kiyamu da wannan jarabta.
Amin, amin, amin,
Ce kaza har zaka kashe kanka. No, it happens especially in marriages.
Aurayyan mu problems na nan, mutane na tunani.
Ba ma aurayya ma ba, finances ma.
maza da mata, Relationship.
But I think relationship side ma is a bit better than finances.
Duka poverty na
You can't provide for yourself, provide for your family, and it's difficult. Up for relationship, da na yi fushi, but I don't really see relationship will push you.
sama wani Break heart ki ko break heart ka.
Want to die?
And people ke da yawa abin da yasa suke kashe kansu.
Saboda relationship.
A Broken heart.
Wow.
Eh.
Ni na san dai, I know that broken heart da yawa dai maybe mai yana mai shi hankalin shi ke tabuwa. Amma to the extent of suicide, Wow.
Yeah, people do.
Oh, then it's serious.
People, mutane na commit suicide for the flimsy kowa da kamar yadda ce jarabta nan yasa Allah ya san
But wasu na da flimsy excuses. The endurance level nan. Kowa da endurance level shi. Wani na nan yana iya endure abu ya ce ya bar ma Allah, Allah ne Gafuru Rahim zai yi magance mishi. Wani na nan least jarabta Allah ya iyawa.
Yasa wasu ma Allah bai jarabce su. Allah bai don Allah sai ya jarabce malamin ga ya tuma gota. Yasa Allah bai jarabce, kuma Allah bai jarabce ka abinda zai fi maka wanga. Yasa Allah dai iya muna kowane jarabta na Allah kara mu je mu kai wannan level suicidal thought nan ya zo kamar ya fi mu kashe kanmu. Kuma yayin da parliament suka doki wanga matakin da suka yanzu haka dai wani attempt zai kashe kanshi ba kamun shi kuma a kai shi prisons. Yanzu prisons mu ma mun san ya choke.
An cicika.
Ana ni prisons Ghana, Ghanaian prisons duka kamar 36 ne, if I'm right, ko 30, about 36 prisons muke da shi. Ya fiye ti kamar 10,000, amma yanzu aka yi in excess of 14,000 mutane kamar 4,000 suka zo suka add prisons petty crimes da abubuwa yasa wani zai kashe kanshi kuma sai kuma ba shi azaba kuma ji sama.
Wasu petty, petty wani da bai kamata ba, crimes, wannan ga duka. Kuma shi mai tafi da problem, kuma ba shi a prison, sentence.
To yanzu wai sun cire wan, muna fata zuwa gaba kuma mental health issues na sun doke shi serious, a yi a magance psychology na yasa muna fata dai kowa bai kai wannan suicidal thoughts na a that level da zai ce ma bari in doki in kashe kai na nam. Ina ga yanzu mun doki phone calls ko?
Eh, mun doki phone calls kenan. Amma masu kallo, za ku iya kiran mu akan 0553683010 da 0555798020. In kuka kira, ku rage volume TV sets ku saboda mu samu mu ji juna yanda ya kamata. Kuma za ku iya turo muna WhatsApp messages ku akan 0553683010, ko kuma za ku iya kira kan same number na 0553 683010 da 0555798020 kenan. Ku za ku iya tofa albarkacin bakin ku cikin zancen da muka tattauna yau kenan. Mun duba state of the economy da bill da za a pass gobe a parliament, inda za a ga kamar wasu Taxes, sorry, wani taxes da za a pass gobe a parliament.
Taxes ne. Eh, duka mun ce bills ne, bill ne, don uku ne na bari.
Isa a mun ga yanda za wannan zai kasance. Mun duba wannan zance, sannan kuma mun duba batun suicide da parliament suka ce aka decriminalize wannan attempted suicide na an decriminalizing shi.
Kai yanzu bai zama ka
bai zama yeah. Muna da first caller kan line. Hello, salamu alaikum.
Hajiya.
Na aban kwa lafiya?
Na lafiya, lafiya, ya kuke?
Muna lafiya, kai ma ban ya mutane a Shama?
Ah, da godiya, muna lafiya.
To alhamdulillah, muna jin ka ban.
To, ina gaishe ke da babana da ke wurin studio nan.
Okay. Suna yana ansawa.
Oh, na gode. Hajiya, yau magana na biyu. Ya na ga cikin papers nan kama wai John Dramani Mahama ya je ya yi wani magana batu yaran da suke ake ba su abinci daga secondary school nan. Kin ji labari ya yi?
Wani paper kenan?
Oh, na ga cikin sunan Daily Guide.
Daily Guide, okay.
Eh, wai ba Mahama ya je ya yi magana maganganu kamar abincin da ake ba yaran mu nan, abincin nan bai da kyau. Ko gare shi ma aka ba shi wannan abinci ma bai ci.
Kana wa Daily Guide suka front page Daily Guide ko me?
NPP na suke accuse baban nan. Na ajiya, ka gani fiye da tafi ya ce biyan ka bai zuwa wani bai samu wanya ba. Mu da yaran mu ke zuwa nan muna complain ba su bai ci su yi gadama da mu ba wo. Ajiya, in ka duba kuɗin da na bada container na sai na tukun yaro na ya je shiga fiye da tafiya. Ajiya, ban ma kariya na kere container na because na duba prospectus na kayan na da yawa. Result na kuma da yaro na ya samu na ya ci in kai yaro na school.
Na tsere container nan. Duba abubuwa da ke zuwa cikin free SHS nan, ba kamar ba mu yarda da free SHS ba mu. Ita masu NPP, mutane da suke bi NPP nan, NDC is not against the free SHS. That is why the president, former president, is saying that when he comes to power 2025, he will review the free SHS. Kada mana da suka approve free SHS na bai da kyau. Bari in kare da last one nan da batun gay, maganar gay. President na muna faɗi research da na yi ba, ajiya. Matan nan takwas da ya zo ya kawo cikin garin gaba. Ba ke ciki a wanga speech shi. President mu ya je shiga baya ya ce mai kama ya je push wannan gay, maganar gay, sai ya yi debate. Don mai sa president a Uganda, president ya yi kira ya ba da wawar ba abin da bai so. President Wanda Akufo-Addo, kada ka buɗe baki ka kawai ta mu futa. Salamu alaikum, hajiya.
Walaikum salam. Bayan daga Ashaman kenan da ra'ayin shi shi ma da ya kawo. In kuka kira, ku rage volume TV set ku saboda mu samu mu ji juna yanda ya kamata. Hawa yau dai kuna kallon shirinmu na Tsarin Safiya da ke zuwa daga nan Baina TV, Benab House, Atomic Junction a nan birnin Accra. Wa alaikum salam. Ajiya kan Jamila, kwa lafiya?
Barkan ku da warhaka.
Barka kai. Ajiya kan kwa lafiya?
Lafiya na, ya gajiya?
Alhamdulillah, muna jin ki. Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Kuma da maciyan mu duka.
Kowa na ansawa. Muna jin ki.
Abin da nake son tambaye ku ne. Economy da kuke magana ga. Yau, so good. Mark nawa ake samu kai? Suka ba su suka haɗe. Muna so mu tambaya. Sannan ba yanzu ba kuɗin da ya ka kalle ka kalle ka kalle kan nan, waɗannan kuɗin da miya da shi. Sannan yanzu kuɗi kan ga ido cike daga kuɗin na karɓi nan ba na sun kan kuɗin na. Sai da ni ban support wata mutane mu so su sa su wannan da kadabo. Ni ban support ba, domin yau baban ga ya kamar an sayar miki gane ni ban san yadda zai magana hankali mai kwanta ba. Irin kuɗin da ya karɓi cikin kasan, kuɗin wasa ya karɓi cikin kasan ga. Ajiya, ina tambayan ki. Ajiya, kina ji na?
Eh, ina jin ki, ina jin ki.
Eh, yau kuɗi kamar COVID ga da ya zo, an ce muna biyan kuɗin COVID. Kin zaka ya. Akwai abin da ke cikin kasan da baban da bai karɓan tax kai. Ƙasashe da yawa, wallahi ta talaka kuɗin mai kuɗi ake karɓa a tona talaka da shi. Amma tun da baban da yawo yau talaka ake sokewa ana tona masu kuɗi da shi. Domin mu ke wahala wo. Su nan abin da muke gani bai taba su, bai kusa taba su ba. Sai yau kuma kusa waje a support wai economy na muna na shi ko zai gyaru na so mu tambaya. Na zai gyaru? Su ba mu wahala haka nan. Wa in dai saboda wannan ne muna roƙon shi ya yi haƙuri ya bar kada zai karbo wani kuri ko domin babu ya zuwa sai da Ghana biya bashi. Babu ya zuwa sai da Ghana a na bashi. Domin irin kuɗin da ne karɓi cikin ƙasar ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yau ba ku su rana samun kura suka ce wai kai ka na wuri kufa in za wuce ai gobe ciki. Kamar ka zage mutanen ƙasa. Kan ba bai ishe ka ba saboda Allah. In za su yau su zaɓi biyu su san inda abin da suke amma kan su ake musu idan suna goga. Kisa ina roƙo parliamentarians mu wallahi kasu support wanga abu. In suka support su suka cuce talakan Ghana. In suka support su suka cuce talakan Ghana. Sai ku yi haƙuri saboda Allah. Ba support yau ba support yau saboda iko Allah kuɗin da zai samu. Don kun gaji da cin bashi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya Kande Jamila, wai kuɗi
Siyasa party da ina ga sun ce a vote against wannan.
Na samu wani message na wai, "Assalamu alaikum, dear brother and sisters. The taxes in Ghana is too much. Poor people are suffering. Togo is free port. Ghana can also do that." It's very serious o.
Businesses production wangan su kuɗin da profit duka ya taba abubuwa businesses da yawa. Already mun san businesses na fama suna mai wanga sha kuma kara musu taxes na, amma duka dai government na yana need kuɗi.
Kara musu kuma. Duba dai a gani. All right, bari mu pick call. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aja Salma.
Na'am, Hajiya Sana.
Na'am. An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ibada kuma.
Ya kishirwa?
Alhamdulillah.
Dafa.
Na'am.
To, ya kishirwa, ya iyali?
Alhamdulillah.
A Manaf ya yi tafiya ne?
Eh, ya yi wani tafiya kaɗan.
Allah ya kawo shi lafiya ko ina yake.
Amin, amin. Amin.
Ina gaida kowa da wannan wanda masu sauraron mu kuma duka.
Amin.
Allah karɓi ba dubu. To, kun kawo kun yi zancen zartutuka da yawa.
Amin.
Kan batun free education nan no. Kin ga bayan magana kamar ya sada container shi, Hajiya. Ina zaune ga kowane week ina aika 150 cedi for kuɗin abinci.
Every week.
Every week 150 cedis for 5 days, ba week ma, 5 days kenan.
Monday to Friday.
50 Cedi times 5 nawa kenan? Thank you. Domin inda yaron yake zuwa, government wai abinci da rana kada yake ba su. Esa da safe da marance wannan mu ke bayarwa. Abin da ake muna, ana walar da talaka ne a yajiya. Ana walar da talaka domin free education nan bai yi. Ana dai masawa ne ana yi. Ke ki duba yadda aka walar da yaran mutane ma this time mun da aka buɗe school. Wanda ya samu 15, wanda ya samu 7, 8 ma bai samu school ba. Ne 40, 50 ke samun school. 40, 50 ke samun school. Ina ka taba yi haka na muna magana kama wani su haka ma ba su fara school ba. Yanzu za a zauna mai shi a je school as protocol, sannan a doke shi in an komo don sun komo gida on the 6. Sun je gama me suka koyo? Kuma sun je gama books da ya kamata a provide ba a fara provide ba su no. Wasu books mu muka sai. Yanzu haka in suka komo, sannan suka koma, sannan wai government zai ba su. To me suka koya? Me suka koya? Sannan batun na biyu kuma batun jen nan no muke ciki, saboda Allah parliamentarians su buɗe ido, su buɗe ido, kar su yi muna iri na shakaran jiyan gawo. Saboda Allah suka yaka sun cuce ka, sun cuce mu. Sun cuce mu don mu na muke ajiye su wuri nan saboda su duba su bar talaka kuma ya ce alhamdulillah. Saboda Allah shi Anti da me ta faɗin nan. Don Allah don Allah su tausaya ma talakawa. Yau mutumin gan da ya mutu, mutum ya fi ga dai ciwo kama shi na ba kai shi Turai ba. Salma, ni da ke
Ah, ba kai shi Turai ba.
Bai je Turai ba, Ajiya Hassan, a Ghana ga ya mutu.
Na ma Turai je mutu.
Ghana.
Kamin a ce maybe za a kai shi ya yi late.
Alright. Amma su duba dai saboda Allah su
Tausaya muna. Okay. Hello? Kamar mun lose Ajiya Hassana kenan, za ta iya sake shigowa cikin gida kuma mu ci gaba da zance. Hawa yau dai kamar yadda na ce, kuna kallon shirinmu na Tsarin Safiya da ke zuwa daga nan Baina TV, Benab House, Atomic Junction a nan birnin Accra. Hello.
Hello.
Yi haƙuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Ibrahim, na kira daga Tema.
Ok, muna jin Kamala Ibrahim.
To, Hajiya, sannu ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Hajiya, batun free education ganda muke yin ga. Kamar kan da sister na ta zo ta faɗin ga. Diyana na Mampong Secondary School, kowane week duka ina ba da 100 Ghana. Kowane week duka yare ba tana complain batun abinci, hali da kai na bisa wani te na duba. Na gan kamar gaskiya suna wa kowane week duka, Hajiya, sai na ba da 100 Ghana. Ka duba wata nawa kenan. Amma na gwada maka kuɗi inda na biya ma before yaron na ya shiga wurin ma, ka ce kariya nake yi. Amma an ce mini wai free education.